Sun kalli wannan faifan bidiyon na ɗaya daga cikin waɗanda aka banka wuta a masallaci a jihar Kano tare da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf yayin kai ziyara. Inda yanzu aka rahotanni suka tabbatar da cewar akalla mataye ɗaya har 13 ne waɗanda suka rasa mazajensu a wannan al'amari da ya afku. Kazalika an samu marayu ɗaya har sama da guda 100 waɗanda suka rasa iyayensu a wannan al'amari duka da ya afku na cinna masallata wuta a jihar Kano. Kamar yadda kuke gani, gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan a ziyarar da ya kai asibitin Murtala da ke a jihar Kano. A yammacin jiya Lahadi kenan, 19 ga watan 5 na shekarar 2024. Inda gwamnan tare da tawagarsa suka kai wannan ziyara asibitin wurin mutanen da aka cinna wa wuta a masallaci suna gabatar da sallah a unguwar garin Gadan da ke yankin Larabar Abasawa a ƙaramar hukumar Gezawa. Wanda al'amarin ya faru tun a makon da muka yi ban kwana da shi, inda kuma gwamnan jihar Kano ya kai wannan ziyara. A ziyarar da ya kai ne kuma gwamnan jihar Kano ya raba waɗannan marasa lafiya da ke kwance a gadon asibiti magudan kuɗaɗe da suka tasamma naira 100,000 kowannensu, tare da jawa masu kula da su kunne kan cewar kada a sake a taɓa wannan kuɗi, domin kuwa na marasa lafiyar ne. Ya ƙara da jaddada cewar banda siyan magani, domin an tanadi magani a asibiti, idan har suna buƙatar wani abu a waje, a ɗauki wannan kuɗi a amfani da shi wajen samo musu.
Ku riƙe ke ku masu jinya, ba kuɗin ku bane. In suna buƙatar wani abu, a ɗauka a cikin wannan kuɗi a sai musu abin da suke so. Kowanne 100,000, kar in ji an je an yi wani abu da su, ko kar a ɗaure a kwali ko wani abu. Duk abin da mutum yake so a yi, banda magani. Magani muna da shi yau. Kai kar ka riƙe kuɗi, nashi ne. Kuma sai an a tabbata ana monitoring. Duk abin da yake so sai a faɗa a jihar, kuma ku yi a hankali da masu
Inda a nan ne aka jiyo wannan yaro da ke kwance a gadon asibiti yana bayyana nuna ƙaunarsa ga gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, tare da yi masa addu'a, tare kuma da haɗa shi da mahaifinsa kan cewar yana son sa kuma yana son mahaifin nasa.
To ba komai, shikenan. Allah zai ma gama. Allah ya maka albarka. Za mu taimake ka yanzu.
Gwamna ne ma addu'a kamar yadda kake masa addu'a.
Baya ga duka wannan rahotanni, yanzu haka sun tabbatar da cewar adadin mutanen da suka rasa rayukansu a gadon asibiti bayan cinna musu wannan wutar ya kai adadin mutane ɗaya har mutum 17 daga cikin sama da mutum 20 da aka kai su gadon asibiti na Murtala bayan an cinna musu wannan wuta a masallaci suna gabatar da sallar asuba. Inda kuma zuwa yanzu ƙididdigar 'ya'yan waɗanda suka rasa rayukansu, ma'ana marayun da aka bari, ya haura aƙalla marayu ƙwaya ɗaya har guda 100 waɗanda iyayensu suka mutu sanadiyar wannan al'amari, tare da samun mataye da mazajensu suka mutu ɗaya har mutum 13. Da farko dai wannan al'amari ya faru ne bayan da aka yi zargin wani matashi mai suna Shafi'u Abubakar, wanda aka yi zargin rikicin gado ya tunzura shi, ya je ya siyo fetur, ya je har masallacin da waɗannan mutane suke gudanar da sallah tare da banka musu wuta. Inda tuni jami'an tsaro suka cafke shi kuma yake hannunsu a halin yanzu haka suke ci gaba da gudanar da bincike. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.